Cikakkiya ba, to alal aƙalli ka ɗau Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Domin idan baka hada da salati da taslimi, wato salatin ka bai cika ba. Kun fahimta da kyau ko? Yau shi sa aka ce Annabi Muhammad din, zaka ce sallallahu alaihi wa sallam, da sallamar da salatin duk sun haɗu. To idan bai haɗa wannan sharaɗin biyu ba, ba kai salati ba. Sharaɗi biyu sai ya haɗu, salati da taslimi, domin cewa ya sallu alaihi, sai ce wa sallimu taslima. Shine za ga a Hisnul Muslim ɗinka idan da ya zo sai ya kawo ma gajeren cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, haka ya kawo ma. Amma menene damuwar kan ka ɗau salatin Ibrahimiyya ka cika a ranar Juma'a? Ba sauri ake ba. An fahimta da kyau ko? Ba saurin da ake yi, ka bi shi a hankali. Duk wanda ya ɗau wannan salon, shi ma zai ga abubuwansa suna tafiya daidai. Kana yi wa Annabi salati duk Juma'a, tun daga daren Juma'a, rana Alhamis, har gari ya waye, rana ta faɗi. Wallahi shi ma idan ka sa a gaba, za ga abubuwan ka, wasu abubuwan da ka suka shige ma duhu, Allah zai ɗauke ma damuwa a kansu. Kun san kowane yanayi da kowane lokaci akwai abin da Allah ya fi so. Lokacin da ake kiran sallah, ba abin da Allah ya fi so irin ka amsa kiran sallah. Lokacin da ake kiran sallah, ko mai karatun Qur'ani bai kai mai amsa kiran sallah lada ba. Lokacin da ake huɗu ba, ba abin da Allah ya fi so irin ka saurari mai huɗu ba. Kun fahimta da kyau ko? To irin wayannan lokutan wasu ba sa fahimtar su, shi za sai su ta yin aikin baban giwa. Ya riƙa jin yana cewa ya sabuna annahum yuhsinuna sun'a, ya ɗau wani abu wanda ba zai bashi lada mai yawa ba, wataƙila ba akwai zargi a kansa. Ga abin da idan kai za a baka lada mai yawa, sai ya ƙi. Idan ka gano irin wayannan lagon, kamar yadda muka faɗa ne na sallah asuba, 15, minti 15 zuwa kullu alfajir, ko mai karatun Qur'ani bai kai mai istighfarin lada ba, bai kai shi ba, bai kai shi samun falala ba. To bawan Allah, ranar Juma'a ba wanda Allah ya fi so irin salatin Annabi. Ya buka ba ta aka kaka karanta duk ayoyi da surori da ka saba biya ba, ka biya, amma ne ka sani cewa wanda za ka ba wa mahimmanci, mafi mahimmanci shine salatin Annabi. Kana tafiya a babur ɗinka, ba a ce ka irga ba, da ka tuna ka yi. In ka gaji ka huta, ka ɗora har rana ta faɗi. Hira kuke da wani, lokacin da ton ɗinsa ya juyo sai ka ɗora. Kana jin me yake yi, da zarar ya zo za ka yi magana, ka haƙura ka yi ban bayanin da za ka yi. In ya ci gaba haka, wallahi idan ka ɗau wannan salon za ka sha mamaki bayan Allah wannan.